أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tashi aya ta 102 daidai cikin Suratul Yunus. A wannan ayan akwai darasin da za mu koya kafin malam ya karanta ta. Wato wani abu na farko da yake da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya komai a matsayinsa na darasi. To shi yasa babu wani abin da yake faruwa a duniya wanda baya maimaita kansa. Duk wani abin da bil'adama ya ga ya faru a duniya, to wannan kuma abin yana maimaita kansa ne. To shi yasa tun farkon duniya har yanzu nan, har kuma zuwa ƙarshen ta, wani irin rayuwa ake yi na ɗan adam ya ɗauki darasi daga wasu abebaɗe da suka shuɗe a baya. To shi sa shi kuma Ƙur'ani cike yake da irin waɗannan kissosi da kuma darussa da ya kamata ɗan adam ya koya. Mafiya akasari abin da muke karanta a cikin Alƙur'ani labarai ne na wasu al'ummu da suka shuɗe a baya, imma ribar da suka samu, imma kuma faɗuwar da suka yi. Ribar da suka samu don sun yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala biyayya, kan nan rashin nasara da faɗuwar da suka yi shi kuma don sun saba Allah Tabaraka wa Ta'ala. To waɗannan mutanen ba su bambanta da mu a wajen halittarsu. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ninka ɗauko mana labarin su ɗaya bayan ɗaya dan a matsayin mu na bil'adama mu ɗauki darasi. To shine Allah Madaukakin Sarki yake mana bayani akan su mutanen garin Makka da ake ba su labarin abin da ya faru ga mutanen Fir'auna, ya faru ga mutane na shi Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halaka wasu alƙaryu, duk da cewa waɗannan alƙaryun suna da wasu abubuwa na ƙarfi waɗanda mu al'umman yanzu ba mu da ita. Shi yasa Allah yake mana bayani akan wata al'umma da ta shuɗe a baya, Adawa. Allah yake cewa laqad makkannahum fi ma'in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida, amma fa ma agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum. Wa'annan ba su amfane su ba. Allah yake mana bayani akan Adawa da suka shuɗe a baya. Allah Ubangiji ya ɗora su akan wani irin yanayi na ƙarfi da kuma na iko da kuma na ilimi. Duk wa'annan abubuwan da Allah ya ba su, mu ba mu da shi. Ba mu da ƙarfin da Adawa suke da shi, ba mu kuma da wato ainihin gani da kuma basira wanda Adawa suke da shi. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa duk waɗannan bai amfane su ba. To abin da ya same su ba zai gagare mu mu wannan abin a ce ya kai gare mu ba, idan muka aikata irin abubuwan da su waɗannan al'umma suka aikata. To shine Allah Madaukakin Sarki a nan gurin da kansa yake mana bayani akan mutanen garin Makka. Ya kamata a ce sun ɗauki darasi, amma mafiya akasarinsu ba su ɗauka ba. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa:
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa fa hal yantazirun, ba wani abu suke jira ba su mutanen kafaran Maka na yanzu, babu wani abin da suke jira illa face misla ayyamin ladina khalaw min qablihim, sai gwargwadon kwanuka. Idan aka ce kwanuka, abubuwa ne guda biyu: ko ya zama kwanuka na ni'ima, ko kuma ya zama kwanuka na sharri. To wannan shi ake magana akan al'ayyam. Duk lokacin da Balarabe ya ambaci ayyam, to yana nufin wayannan. To ba komai suke jira ba sai irin wayannan kwanuka waɗanda ya samu waɗanda suka wuce gabaninsu, shi suke jira. Domin ayyukan da waɗancan al'ummar suka aikata, su ma yanzu sun waye gari suna aikata irinsa. Gatse da kuma gatsali da suka yi wa manzanninsu, to kuma sai gashi mutanen garin Makka suna yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan gatsalin. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa, yake cewa ba komai suke jira ba sai irin wannan abin da ya samu wa'ancan. To su ma suna buƙatar wannan abin ya same su, ko da kuwa ba a zaɓi suka zaɓa ba, amma ɗabi'unsu ya riga ya nuna. Don mafiya akasari a addini ba wai abin da ka furta bakinka ka faɗa ba ne, a'a, abin da gabanka suka nuna ne. Za ka iya cewa ka yi kalimatin shahada, amma gabanka kuma sun saba haka. To sai a baka fassara ta munafiki ko kuma a baka fassara na wani abu daban.
Za ka iya cewa kai mutumin arziki ne, to kuma sai a wayi gari kana wasu ayyuka waɗanda yake ya saba na nagarta, to sai a zo a ce da kai gaban ka shine. Domin daga lokacin da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, labudda gabanka su fassara wannan la ilaha illallah ga al'umma da kake tare da ita. Domin la ilaha illallah kalmomi ne wanda Allah ya umarce ka ka faɗa, kuma suna ratsa zuciyar ɗan adam. Duk kuma abin da ya shiga cikin zuciya ya samu bigiran zama, to su kuma gabbai sai sun fassara shi. To shi yasa daga lokacin da ka zo ka ce ka zan musulmi, to wajibi ne a ga wannan musuluncin a cikin ɗabi'ar ka kai, kuma a ga wannan musuluncin cikin yanayin da kake tafiyar da al'amuranka gabaki ɗaya. Idan aka rasa haka, to kuma an samu matsala. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa waɗannan mutanen babu wani abin da suke jira illa face kwatankwacin kwanuka na waɗanda suka shuɗe gabaninsu. To kul, ka gaya masa, tun da jira kuke yi, to fantaziru, ku jira ɗin, ku je ku yi zaman dakon, mu jira mu ga me zai faru a ƙarshe. Inni wa inni, domin ni ɗin nan, ko kuma inni kamar da aka faɗa a nan gurin, ni ɗin nan ma'akum, ina tare da ku, amma ba a ɗabi'a ta mummuna ba, ba ina tare da ku akan halayenku na banza ba, ba na tare da ku akan kafirci, amma ina tare da ku minal muntazirin, daga cikin masu sauraro ɗin. To shi kuma mumuni musulmi ba shi da wata asara akan duk abin da ya saurara, domin ƙarshen mumuni shi mai kyau ce. Kuma duk mutumin da yake zaman dako ga mumuni, to kuma zai yi asara ne shi, domin Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya faɗa mana wani abin da zai same mu, yake cewa qul hal tarabbasuna bina, sai aka ce illa me ihdal husnaini. Shi musulmi bai da wani asara. Daga lokacin da ka zo ka ci wai jiran musulmi kake yi, jiran mumini kake yi, kana jira ka ga wani abin da zai same shi, to ɗaya daga cikin abubuwa kyakkyawa guda biyu ne zai samar: in ma ya mutu ya shiga aljanna, in ma kuma ya wanzu a duniya, wanda shi ma akwai ta, wanda shi ma zai kuma mutuwa din. Idan ya wanzu a duniya kuma ya nasara, idan a filin yaƙi ne, in ma ya nasara a filin yaƙi, in ma kuma kai nasara a kansa, shi kuma ya shiga aljanna. Kenan babu yanda za ka yi da shi a rayuwa face wannan abin shi alheri ne gare shi. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabe mu domin rayuwar mu gabaki da alheri. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yaban masu haƙuri domin ya nuna masa cewar shi ma mai haƙuri kamar mumini ne, domin haƙuri ɗabi'a ce ta mumini. Sallallahu alaihi wasallama yake cewar babu wata baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taɓa yi wa ɗan adam wacce take ausa'u mina sabar, wacce ta fi yalwa fiye da haƙuri. Ya ce domin shi mumuni da kuke ta kallo, babu kuma wanda yake samun wannan haƙurin sai mumuni. Kun san me yasa? In asabatu sarra'a shakara. Shi mumuni da wani abin alheri ya samu na farin ciki, sai ya gode wa Allah, sai ya shiga aljanna. Wa in asabatu barra'a sabara. Idan kuma wani abun cutarwa ya same shi, sai ya haƙuri. Da haka da arziki da talauci, shi duk aljanna yake kai shi. Da zafi da sanyi, aljanna yake kai mumuni. Shi mumuni baya bakin cikin wani abu wanda yake juyi ne na zamani, domin Allah yake cewa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kwanuka ne da Allah yake jujjuya su. Wata ran za a wayi gari kana mutumin mai arziki, wata ran kuma za ta iya juya maka. Wata ran kana da lafiya, wata ran kuma ka zan baka da lafiya. Idan baka da lafiya, to shi ma akwai lada. Ba wai ihu mumuni yake ba, shi bai da wata matsala akan abubuwan da ya same shi a cikin rayuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata ran wani sahabi ya samu manzon Allah yana zazzaɓi, kuma zazzaɓin mai zafin gaske. Ya ce, ya Rasulullah, innaka tu aku wa akan shadida. Ya ce, ya Rasulullahi, kana yin zazzaɓi, kuma zazzaɓin mai tsananin gaske, ya Rasulullah. Sai ya ce, ƙwarai da gaske. Ya ce, ai ni da kake ta kallo na, ana sanya min zazzaɓi ne na mutum guda biyu. Sallallahu alaihi wasallam. Abinda sahabin ya zo masa a bakinsa, sai ce, ya Rasulullahi, ashe kenan kana da ladan mutum biyu kenan, ya Rasulullahi. Shi ba zafin zazzaɓin yake duba ba, abin da yake duba wace irin lada za a samu in aka ji wannan zafin ciwon. Shi sahabin yake dubawa, duk da yana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kuma ya so manzan Allah ya ji ciwo, ba ya so manzan Allah wani abu ya bata masa rai, amma kuma ya fi kwaɗayin samun ladan manzan Allah akan wannan zafin. To shi yake cewa, Rasulullah, ashe kenan kana samun ladan mutum biyu kenan? Sai ce, ƙwarai da gaske. To shi kuma mumuni da kuke ta kallo, Akan wannan, babu wani abin da yake samun mumuni a rayuwarsa wallahi face kawai ya nemi ladansa. To shi yasa duk wani abin da ya samu dan adam ana cewa ya ihtisabin sa, ko ma menene, kawai ka nemi ladan abin. Bakin ciki ne, ka nemi ladansa. Farin ciki ne, ka nemi ladansa. Alheri ne ya same ka, ka nemi ladansa. Shari ne, ka nemi ladansa. Wa nabluhum bil khairi wa sharri fitna. Da alheri da shari a duk jarabawa ce. Haka mumuni ya ɗauke ta. Da aka shi a mumuni matsayinsa, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa arziki, jarabawa ne. Idan Allah Ubangiji ya bashi mulki, jarabawa ne. Idan Allah ya karɓe arzikin ya mai da shi talaka, ita ma me jarabawa ce Allah yake masa. Yana ɗaukar dukkanin rayuwarsa jarabawa ne. Domin Allah in ya baka abu, cewa ke liyabluwakum fi ma atakum, jaraba ka ake so a yi akan abin da aka baka, a ga kai ma mai zaka aikata da shi. To wayannan kafare, sai manzo Allah sallama Allah ya ce da shi ya gaya musu cewar fantaziru, su saurara su gani, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina tare da ku cikin masu sauraro. Za mu ga ta wa zai faɗi ƙasa. Ita kuma kyakkyawan aƙiba ga mutanen kirki, domin ita duniya da kuke ta kallo gaba ɗaya, waɗanda za su gaje ta mutanen kirki. Me ake nufi da gadon duniya? Ba nasarar da ɗan adam yake kallo a ƙwayar idanunsa ba. Domin nasarar da kake ta kallo a ƙwayar idanunka wata aba ce 'yar ƙanƙanuwa wacce mai hankali ne kaɗai yake iya ganowa cewa ruɗi ce. Domin duk wani abin da in dai duniya ce ta samar da shi, kawai ruɗi. Abu guda ɗaya ne ba ruɗi ba, shine in kai abin da Allah ya ce ka yi a cikin wannan duniya. To shi yasa sai Allah ya gwada maka annabawa kala kala, kuma annabawa suna daga cikin wato ainihin halittun Allah da suka fi kowa daraja. To amma sai Allah ya kawo maka sumfin annabawa iri iri. Daga cikinsu akwai Annabi Suleimanu, akwai kuma Annabi Dawuda. Sai Allah ya musu arziki, kuma Allah ya ba su mulki, kuma sai Allah ya ba su ƙarfi. Wa'annan kuma annabawan Allah ne duk da haka. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ɗauko Annabi Ayyuba, sai Allah ya sanya masa cuta da kuma wasu abubuwa da suka same shi, fituntunu na iyali a rayuwarsa, kuma shi ma annabin Allah ne. Kuma sai Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma aka yi wasu annabawa, su kuma kashe su aka yi. Yana raye a duniya sai Allah ya kashe shi. Wasu annabawan suka yi wa'azin duniya suka kare, ba wanda ya bi shi. Kamar inda manzon Allah yake gaya mana, ya ce ranar tashin kiyama za ka samu wani annabi shi kaɗai, babu kowa a bayansa, har ya zo ya koma ba mutumin da ya ce la ilaha illallah a gabansa. To kuma shi ma annabin Allah ne. Kenan babu wani mataki da zaka taka a rayuwa sai ka samu akwai annabin Allah da yake kan wannan matakin. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai an kora daga garinsa, kuma ya koma garin Madina, aka azabtar da mutanensa, kuma sai ya zuwa daga ƙarshe Allah Ubangiji ya ɗauki nasara ya bashi. Haka kuma Annabi Musa shi ma an kore shi, ko kuma a ce ya gudu, an kuma yi tunanin a halaka shi, ƙarshen ta suka wuce daga cikin garin Misra. Shi ma annabin Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai kai wannan gacin ba, aka so a halaka shi, Allah ya ce kuma sai Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. To wa'annan wato matakai ne na rayuwa wa'anda annabawan Allah suke takawa. Kuma a wa'annan matakai na rayuwa wanda annabawan Allah suke takawa, duk da hakan bai a nuna cewa wani akan wannan matakin da ya taka na rayuwa ya fi wani ba, sai dai akan wata daraja ta ɗaukaka wanda Ubangiji yake musu. Shine tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. A cikin wani ya fi wani, domin cikinsu akwai wanda yawa Allah magana, da shi da Allah suke magana. Shi kuma kaga ai wannan yana da wata daraja ta musamman. Annabi Isa alaihi salatu wassalamu shi kuma mun bashi albayyinati. Manzon Allah sai muka fifita su akan sa gabaki ɗaya, amma ba akan mataki na rayuwa ba fifikon yake ba. To Allah yake cewa su saurara, ni ma ina tare da ku cikin masu sauraron. Amma in aka kai ƙarshe me yake faruwa? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa summa nunajji.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin waɗannan masifin wanda suke samun al'umma, idan azaba ta Allah Tabaraka wa ta'ala ta zo a wannan ƙarshen da aka yi jira, to wani abu ne zai faru. Shine a cikin mutane guda biyu wanda dama su suke duniya, kuma waɗannan mutane guda biyu su suke lahira. Domin Allah yake ce ranar a lahira yawma idhin yatafarraquna ne, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. A ranar lahira za a rabu kashi biyu ne, wani ɓangare yana gidan aljanna, wani ɓangare kuma yana wutar jahannama. Haka ake, haka kuma a duniya tun a ciki Iya rubutu biyu za a yi, shaqiyun aw sa'id, shine mutumin da zai kai gaci ko kuma mutumin da zai faɗi. Wanda zai kai gaci shine wanda zai shiga aljanna, wanda zai faɗi shi kuma shine dan wuta, shine ake kira shaqiyi. To yana su ne al'ummu guda biyu kadai. To lokacin da azaba ta zo, to Allah Tabaraka wa ta'ala baya halaka kowa da kowa a irin wannan azabar. Amma a gane akwai fitinar da take afkawa kan al'umma. To ita kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wannan fitinar ku ji tsoronta, allati wacce take ba kawai wanda ya zalunci kaɗai take shafa a ciki ba. Sai ka ce wattaqu fitna allati la tusibanna alladhina zalamu minkum me khassa. Ku ji tsoron wata fitina wanda kawai ba wanda ya zalunci a cikin ku take shafa ba. To ita kuma wannan fitina ba fitina ce ta azaba ta am ba, wani irin masifu ne suke afka a duniya, wannan kuma jin zafi ne da kuma ciwo na duniya, kuma tana iya afka akan kowa. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya zuwa ya aiko da waba'i, shine kamar annoba, ta ɗauke mutumin kirki, ta kuma ɗauke mutumin arziki, ta kuma ɗauke mutumin banza. Shikenan sai ka tara al'umma sun rarrabu kashi-kashi, kuma kowa ya mutu. Amma me zai faru? Sun mayu ba a suna ala niyyatihim, za kuma a tashi kowa akan niyyarsa. Kamar inda ya zo cikin wani hadisi, Aisha radiyallahu anha take rubuta da gwajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take manzala ke cewa akwai wata runduna da za ta zo ta yaƙi Ka'aba, sai ta zo wani gari ana kiransa Baiza, saboda tsawon rundunar za ta kai tsawon ta har ya kai tsawon Baiza. Tana zuwa wannan Baiza a minal ardi, to sai Allah ya ce a haɗe su daga na farkon su zuwa ga me na ƙarshen su, shine yusafu bi awwalihim wa akhirihim. Za a zo a haɗe su gabaki ɗaya, sai a ce ƙasa ta haɗe su. Ta ce ya Rasulullahi, ya za a haɗe na farkon su da na ƙarshen su? Wa fihim aswaqihim, cikin su akwai 'yan kasuwa ai, wa man laysa minhum, akwai kuma wanda ba sa tare da su, wala Allah gidajen su ne yake gurin ko kuma kasuwancin su suke yi. Ya Rasulullahi, kuma su ma za a haɗe? Sai ce haka za a yi, amma sun mayu ba a suna alaniyatin, za a tada su akan niyyarsu. To kenan akwai abin da in ya tashi afka akan mutane sai ya afka kan kowa, amma kuma alkawarin azaba na annabawa in suka yi, to ko al'umma su karyata su, wanda shine abin da yake faruwa, wanda yake mafiya akasari idan suka karyata su, idan azabar ta zo, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da wasu ɓangare ɗaya kawai, kuma wa'yancan ɓangaren sai Allah ya halaka su. Kuma mafiya akasarin tseratarwa sai ka tar waɗanda suka yi imani sai a ware su a ce su je wani waje, su kuma kafiran ba su iya bin su. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, mun samu abin da ya faru da shi. Ai kaga shi lokacin cikin jirgin ruwa ne, sai ce sauran al'umma su dawo cikin jirgin ruwa su zauna. Annabi Lut alaihi salatu wassalam sai ya ce su tafi su bar garin cikin da asubahi. Ina fata an fahimta. Ya ce ku fita, amma kada wanda ya waiwayi. Kuma sauran sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka su. Annabi Musa da shi da Fir'auna, wa'annan Allah ya tsallaka da su kogin Misir, kogin wato ainihin Nil, wa'annan kuma sai Allah mai ya burma da su suka halaka. To sai ka tara Allah ya ware wa'annan, kuma wa'ancan kuma su kuma an ware su can daban. Wannan wani al'amari ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala haka yake al'amuransa. In dai manzanni ne suka zo da alkawari za a yi muku azaba, al'umma suka karyata, to sai an tseratar da mumune a ciki. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa menene muke yi? Allah ke ce summa nunajji rusulana, kan nan sai mu tseratar da wa'annan manzannin namu, ji Allah. Mu tseratar da su, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani da wa'annan manzannin sai mu tseratar da su. Amma bari faɗa muku abin mamaki, duk da fa an tseratar da kai bai nuna ba za ka mutu ba. Yanzu an tseratar da ɗan adam daga wancan fitinar, amma bai nuna kuma ɗan adam ba zai mutu ba. Bayan wani lokaci kuma sai a neme shi, sai ka tara kuma an me an rasa. Yanzu ina Annabi Musa alaihi salatu wasalam? Baya duniya. Ina Banu Isra'ila da suka tsallaka kogi tare da Annabi Isa Musa alaihi salatu wasalam? Ba sa duniya. Ina Fir'auna? Ba sa duniya. Amma wane ne shari'a da addini yake yabo? Su ne waɗannan da aka tsallakar da su, su kuma labarinsu yana nan mai kyau a duniya har yanzu. Wa'ancan kuma labarinsu ya lalace. Ranar tashin alkiyama sun mai yuraduna ila mai ashaddil azab. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da mu a nan gurin, Wallazina amanu, da suka yi imani da wayannan manzannin, kazalika, Allah ya ce kamar da kuka ga haka, haqqan alaina, Allah ya ce wajibi ne akan mu. Allah babu wani abin da yake wajibi a kansa sai dai abin da Allah ya ɗaura wa kansa ya ce sai ya yi. To duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura kansa ya ce sai ya yi, to shi muke kira abin da yake haƙƙi akan Allah. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani takalifanci a kansa. Duk abin da ya aikata daidai ne. Da kansa ya faɗa maka ya ce abin da ya ga dama yake yi. Shi Allah fa'alun lima yurid ne, abin da Allah ya so yake yi. Amma akwai abin da Allah ya ɗaura a kansa ya ce wajibi ne shi Allah zai yi, kuma ba zai yi cikin wahala ba, domin inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu me kun fayakun. Idan Allah yake nufin abu sai ya ce abin kasance, shi kenan sai abin ya kasance. Al'amarin Ubangiji kenan. To amma Allah yake cewa wallahi wannan haƙƙi ne a kanmu, nun jil mu'minin, sai mun tseratar da mumune. Tseratar da mumune haƙƙi ne a kanmu. To a nan mumunan har manzanni sun shiga, don duk manzanni su ma mumune ne, annabawan Allah mumune ne, siddiƙai mumune ne, shahidai mumune ne. Duk wanda ya ce la ilaha illallahu khalisan min kalbihi, dan Allah ya faɗe ta, shi ma ya shiga cikin me wa'annan mumunan da muke ta faɗa. Da haka in muna bayani akan mumunai, mumuni shine wanda ya imani. Allah ya ce haƙƙi ne akan mu sai mun tseratar da shi. Kenan a ƙarshen ƙarshe zai nasara. Wannan bai nuna cewa ba za ka mutu ba, bai nuna cewa ba za ka yi talauci ba. Shi talauci ga baki ɗaya ba a awon nagarta da shi a addini. Wanda bai da wayo ne yake ɗauka cewar wai talauci ko kuma arziki wani awo ne na nagarta. A'a, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bisu rizqa liman yasha'u ne wa yaqdir. Kawai Allah yake raba arziki ga wanda ya so sai ya bawa, kuma wa yaqdir sai ya kuntata wanda ya so. Wannan dama ce ta Allah, shi ya ga dama ya abin da ya ga dama. Shi yasa zai iya ba mutumin kirki arziki, ya kuma ɗauki mutumin banza ya bashi mai arziki. Ka kwana kana ibada da kuma tsoron Allah da imani, washe gari ka rasa abin da zaka ci, Allah ya ga dama. Ka kwana kana fasadi, gari na wayewa ka karya da kaza, Allah ne ya ga dama. Bai nuna cewa wanda ya karya da kaza yana da fifiko akan wanda ya rasa abin da zai ci ba. A'a, duk ba a nan take ba. Ƙarshen kawai aƙiba ce. Shine menene ƙarshen ranar tashin alƙiyama, waye a cikinsu zai shiga aljanna? Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mana, yana cewa da a ce wannan duniya da kuke ta kallo ta kai darajar fuffuken sauro a wurin Allah, kenan duniyar ba komai take ba, da kafiri ba zai sha makwalwar ruwa a cikinta ba. Da haka ba komai bace duniyar. Da haka duk abin da ka gani a duniyar ba komai ba ne. Allah ya kira ta la'ibin walahun, Allah ya ce wasa ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce me shiriri ta ce. Da haka babu komai a cikinta. Duk abin da ka samu a cikinta ma shirme ne. Duk abin da ka gani a cikinta kawai ba shi ba ne. Duk abin da duniya ta samar maka da ita rudi ne. Wata ran ko ka rabu da abin ko kuma abin da ya rabu da kai, dole sai ɗaya ya samu. Ranar tashin kiyama ne kawai in ka shiga aljanna, Allah ya ce wa inna daral akhirata lahiyal me hayawan. In dai rayuwa ne to shine gidan lahira. To daga nan ne kuma duk inda ka shiga har abada kana cikin ta. In ka shiga aljanna har abada kana cikin aljanna, in ka shiga wuta har abada kana ciki, sai dai idan Allah ya so ka da rahama sai ya tsamo ka daga cikin wannan wutar jahannama, saboda abin da ke cikin zuciyarka na kalimatu la ilaha illallah wanda ka yi ta khalisan min kalbika, sai kuma Allah ya ɗauko ka ya sanya ka a gidan aljanna idan Allah ya ga dama, ba idan ka ga dama ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gure, yake ce da mu haƙƙi ne akan mu tseratar da mu ne. Wasu malaman suka ce tseratar da mu ne ba ana nufin a nan duniya ba, ana nufin ranar da za a yi tashin alkiyama. Wannan Allah ya ce wajibi ne a kansa, shi Allah ne ya wajabta a kansa duk mumuni sai ya shigar da shi aljanna, don babu tsira wacce ta kai wannan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar ya gaya wa waɗanda suke mutane gaba ɗaya. Sai Allah yake cewa qul ya ayyuhan nas.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Qul ya ayyuhan nasu, Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, kenan da ni Da kai da wancan, da kafarai da mumunai, da kowa da kowa, in dai kai mutum ne, to ga kuma saƙo. Wannan saƙon ba daga ni ba ne, ba daga kai ba ne, saƙo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya faɗa wa manzan Allah, ya ce ya faɗa wa mutane. To kuma na magana mutum, duk mun shiga cikin mutane, ni mutum ne, kai mutum ne, wancan mutum ne. Qul ya ayyuhan nasu, ka ce ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in ku kasance kuna da shakku a addini na, kenan ba ku gamsu da cewar abin da nake na addinin musulunci gaskiya ba ne. Dan ka gane, mafiya akasarin mutane ba su yarda da addinin da kake ciki ba. Mafiya akasarinsu waɗanda suka yarda da addinin da kake ciki ai a duniya kaɗan ne. Wa qalilun min ibadiyar shakur, ai kaɗan ne a cikin bayina suke yin godiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafiya akasarin al'umma ba su yi imani ba da Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga nan ɗan adam sai ya gane cewar in akwai wani ɗan adam can wanda yake shakkun addininka saboda yana wani addini nashi shi, in ma yana addinin Nasara, in ma yana addini na Yahudanci, in ma kuma yana addini na bautar gumaka a wurinsa, akwai abin da Allah ya faɗa mana cewa inna dina inda Allahi al-Islam. Shi addini a wurin Allah kawai shine addinin musulunci. Duk wani addinin da ba addinin musulunci ba ne, to ba addini ba ne, wani abu ne ka kirkira ko kuma ka ɗora a kansa, Allah baya baka ladansa. To idan kuna da shakku akan addini na, ku sani, fala a'budul ladhina ta'buduna min dunillah, wallahi ba zan taɓa bauta wanda kuke bauta wanda ba Allah ba. Sai Allah ke cewa min dunillahi, domin Allah shi ke saman kowa. Duk wani abin da ka bauta ba Allah ba, shi kuma ƙasa yake, bai kai ba. Abin da ake min dunillahi, wani abin da bai isa ba. Wannan shine nake so ku fassara shi, ku fassara shi da sunan bai isa ba. Ya zan bauta wani abu wanda bai isa ba? Domin ƙasa yake da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya kai shi din sai shi. To shi sa ba shi da ɗa wanda ya kai shi, bai da mata wanda ya matso kusa da shi, babu wani annabin Allah da ya kai wannan, babu mala'ikatul muqarrabin waɗanda suka kai wannan. Wanda ya kai Allah shine Allah. To kuma shi zaka bautawa. To sai ka gaya musu in suna shakkun addininka, to ni ɗin nan ba ni bautawa abin da kuke bautawa koma bayan Allah, ba na bauta masa. Bari in faɗa muku wani abu a musulunci. Shi musulunci kawai ba ka yin ƙasa ko kaɗan yi 'yan dabaru don wani bil'adama ya yarda da kai. Wannan ba haka ba ne. A'a, ayyukanka ne na alheri wanda musuluncin ne ya karantar da kai, da shi kake sawa ɗan adam ya yarda da kai. Amma shi addinin musulunci ba za ka zo ka ce bari ka ɗan karkace ba, bari ka ɗan bar wasu abubuwa ba, bari kada ka yi kaza saboda wancan kada ya ji mai haushi ko kuma ya ji kunci. A'a, shi musulunci ba haka yake ba. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi ya ƙara gaya kafiran Maka, qul ya ayyuhal kafiruna, ya ce me? La a'budu ma ta'budun, ni fa kafirai ba na bauta abin da kuke bauta. Wannan dole sai an zo an bambance. Wala antum abiduna me ma a'bud, wala ana abidun ma abattum. Ba ku bauta abin da nake bauta, ni ma ba ni bautawa abin da ku kuke bautawa. Ƙarshen ta dai lakum dinukum, akwai addinin da kuka riya, ku kuka riya kuka ce addinin ku ne, yana gare ku, waliya din, ni kuma akwai addini na na musulunci wanda shine addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani ina kansa. Ba ni karkacewa wai dan in yi ma abu ka ji daɗi. Zan ba ku misali ƙwaya ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abubuwan da muke karanta a cikin Alkur'ani ya nuna duk mutumin da ya mutu ba musulmi ba, baya halatta a masa addu'a. To kuma sai ka je wanda bai mutu, wanda ba musulmi ba ya mutu, kuma sai kake ta ƙoƙarin ka yi kwana, sai ka ce bari ka yi masa addu'a saboda kada ransu me ya ɓaci. To kai kuma baka fahimci Allah ba. Al'amarin Ubangiji yake shine ba a yi mara addu'a. In sun tambaye ka, ka faɗa musu ka ce ba a masa addu'a. Wannan ba cin mutunci ba ne. Addini na ya hana ni in yi masa me addu'a, amma addini na ya bani umarni in kyautata wa iyalansa. Addini na ya bani umarni 'ya'yan da ya mutu ya bari in ci da su. Addini na ya mun umarni in matansa da 'ya'yansa ba su da lafiya in kai su ina? Asibiti. Addini na ya bani wannan damar. Duk wani abu wanda yake da alaƙa da duniya, addini na ya ce in kyautata muku. Kuma dama ku ya alamuna zahiran me min alhayati duniya, abin da yake haɗe da ni da kai kawai duniya ce. To kuma na maka. To.
Amma yanzu wannan in roƙa maka Allah ya baka mai rahama, shari'a ta hana ni. Wanda ba abin ɓoye-ɓoye ba ne. Ba ka cewa to ai wallahi ka san kada ya ɗan ji zafi, a to in ya ji to shikenan sai ya ji daɗi, sai kuma Allah ya fushi da kai. Kaga ai baka fahimci kai kuma addini ba. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala me yake faɗa? Ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi, wa ma kana istighfaru Ibrahimu ko li abihi illa an mau'idatan wa adaha iya falamma tabayyana lahu annahu me aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam gafarar da ya nema wa mahaifinsa alkawari ya ɗauka, da ya bayyana gare shi ashe mahaifinsa maƙiyin Allah ne, sai ya baran-baran da shi. Allah ya ce mu koyi da Annabi Ibrahim akan komai illa qauli Ibrahim li abihi la astaghfiranna lak. Wannan kalmar ce kawai Allah ce kan koyi da Annabi Ibrahim inda ya ce zai nema babansa gafara, saboda babansa ya mutu a me? A kafiri. Duk kuma mutumin da ya mutu a kafiri ba a nema masa gafara. Wannan bai nuna ana gaba da shi ba, bai nuna kuma ana ƙiyayya da shi ba, bai nuna kuma ba a san sa ba. Da haka za a kyautatawa duk wani abin kyautatawarsa. In yana da gida, iyalinsa suka ce ruwa na shiga gidansu, za a iya ɓare saman gidan a musu mai sabon rufi, a gyara musu shi, a kawo musu abinci. Idan suna cikin halin ƙaƙanikayi, a sama musu da tsaro. Baka cewa ba za ka yi sallah ba saboda kada ya ji ba daɗi. A'a, za ka yi sallah. In lokacin sallah sai ka je ka sallah, domin kana da addini, ko shi ma na da nashi addini. Idan kuma so ake a dawo a haɗe, Allah ya faɗa mana abin da ake haɗewa da shi. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalima sawa bainana wa bainakum Allah na abu da me illallah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Wa'annan kalmomi ne in za a zo to sai a zo a haɗa a kansu. Shine ku zo akwai abin da ya daidaita mu, ba ma bautan wani sai Allah, kana ba ma shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sashen mu ba sa riƙan sashe a matsayin abebaɗan bauta koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai a haɗa akan wannan. Amma in ba haka ba, lakun dinukum waliya din, ba ƙiyayya ba ce. Domin Allah yake cewa in yadda ne kake so su yi da kai, Allah da kansa ya faɗa maka walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta me tattabi'a millatahum. In kaga sun yadda da kai yahudu da nasara, to hanyar su kabi. Wa dole takfuruna kama kafaru fatakununa me sawa. Allah bai ma ƙarya ba. Abinda suke da buri shi da ka kafirta kamar inda su ma suka kafirce, da kai da su ku zama me ɗaya. To shikenan lokacin kuma sai su fara yabanka. To amma baka buƙatar yabansa, domin shi addinin ba ana yi ba ne dan ɗan adam ya ba da ladansa. Ana yin addini ne dan Allah da ke sama ya ba da me lada. Shi yasa muke addini. Kan nan muna yin addini dan kada Allah da ke sama ya kona mu a wutar jahannama. To wannan sai mutum ya iya ganewa tsakanin abubuwan da ya shafi alkiyama da kuma abubuwan da ya shafi zamantakewa ta mu ta me ta duniya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kuna da shakku ba ku yarda da addini na ba, to bari in faɗa muku yadda addini na yake. Fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah, ba ni bautawa abubuwan da kuke bautawa wanda ba Allah ba, walakin sai dai a abudullaha, ina bauta Allah ne shi kadai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan Allah wani Allah? Dan shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk lokacin da ya ce a bauta masa sai ya faɗa maka waye shi. To daga cikin waye Allah shine allazi yatawaffakum, Allah da yake kashe ku lokacin mutuwa ku ta zo. Idan ma mutum yana musu to sai ya fahimci Allah fa shi yake iya halaka shi. Wa'annan gumakan da kake bauta ba sa iya halaka ka. Idan kana bautar wani mutum ne wanda ka bashi siffa ta Ubangiji, ba a iya halaka ka. Ba maki wanda kake bautar ma yanzu ya mutu. To shi wannan Allah da yake iya halaka ka, wanda shi yake ɗaukar ran mutane, in baka sani ba, Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu ukhra ila ajalin musamma. Allah ne yake ɗaukar rai lokacin mutuwarta da kuma wacce bata mutu ba a cikin baccinta. Allah ne yake yi ba wani ba. To Allah da yake wannan shi nake bauta. To sai ka faɗa musu walakin abudullah allazi yatawaffakum, wato ni ina bautawa Allah ne wanda wannan Allah shi ke ɗaukar ranku, ba gumaka da kuma wasu abubuwan da kuke bautawa ba. Wa umirtu, kuma ni an umarce ni, ni manzon Allah, An akuna, da in kasance, minal mu'minina, daga cikin mu'mini. Wannan shine saƙon da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa mutane. To shi mana daga cikin mumune. Me ake nufi? Magana Annabi Shu'aibu ne: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, banda niyya in saba muku akan abin da na hane ku akwai. Shi addinin musuluncin har annabawan sai sun shiga, har annabawan sai ka shiga musulunci. Kai annabin Allah ne ma sai ka shiga musulunci, sai ka imani da kai ma annabin me Allah ne, kuma Allah shine abin bauta da cancanta, ba wani ba. Duk annabi sai ya wani. To shine Allah yake faɗa game da manzon Allah, yake cewa law taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da manzon ma zai kirkiri wata magana ya ce mu muka faɗa. Me Allah ya ce? La akhadna minhu bil yamin. Balle Allah ba zai, manzon ba zai ba. Allah ya fi kowa sanin waye manzo. Manzon in yayi hakan, Allah ce za mu riƙe shi da hannun ba dama. To balle kai ka kirkiri wata magana ka ce Allah ne yayi. Kuma Allah ya gaya manzon sai ya ce la in ashrakta, da zaka shirka, la yahbatanna me amalu, kai ma aikin ka sai ya rushe. Kenan duk abin da manzo ya umarce mu da shi, mu ma wannan manzon yana aikata shi. Na faɗa muku ranar a cikin bayani na a baya, iya abubuwan da wato ainihin manzo ya keɓanta da su, wannan wahala ce. Abubuwan da yake na wahala, to kuma sai manzo Allah ya keɓance shi da shi don mu ya zama mana mai sauƙi. Daga ciki har na ambata muku na ce akwai auren mata tara. Mu huɗu aka ce mu yi, amma masu hudun anan sai an ƙirga su, mun kasa saboda wahala. To shi kuma aka matara. Allah mana jagoranci. Allah yake cewa an aqim waje haka.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Allah yake cewa kuma kai manzo sallallahu alaihi wasallam, wa an aqim wajhaka, shine kuma ka tsayar da fuskarka, liddini, ga wannan addinin da shine kake kansa, wanda baka karkata a kansa. Wani irin addini? Hanifan. In aka ce da ku hanifan, shine addinin da kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ke bautawa, addinin da ake bautan Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai, kuma ba a shirka da shi. Shi muke kira addini na mai na hanifiya, addini ne tsaftatacce. Kuma wannan shine umarnin da aka yi wa kowane musulmi, ya zama yana kan addini na hanifiya. To ka tsaya a kansa, baka karkata, baka yin wani abu don wani ya ji daɗi, in dai akan addinin ka ne. Sai dai duk inda ka ga mun ji da kai daɗi, to umarni ne na me? Na addinin. To shi kuma addininmu ya umarce mu da mu jiyar da kai me daɗi, kuma mu ɗauke maka me wahalhalu. Wannan bayani ne na addinin. Shi yasa an kaga mun taimaka maka, addinin mu ne ce mu taimaka maka. Shi yasa su manzannin Allah duk abin da suka yi za su faɗa maka, su ce da kai addini ne fa ya ce su yi, ba daga kai ba ne. Shi yasa daga lokacin da zaka zo kai wani ɗabi'a, ko kuma wanda ba musulmi ba sai ya dube ka sai ya ce wallahi duk cikin musulmai kai ne ya ga kana da ɗabi'a mai kyau, kai kuma zagin ka yake yi. Ka gaya masa a'a, wannan ɗabi'a ce ta musulunci kawai. Ko ya ce da kai yana kallon ka kai a musulman ma daban ne, kenan duk sauran musulman mutanen banza ne, kai kaɗai ne mutumin mai kirki. To dole ka gaya masa ka ce a'a, ba haka ba ne bawan Allah, duk abin da ka ga nayi shine mai musulunci, kai ne baka fahimta ba. Kuma ba wai ni kaɗai ba ne, ni ma ban san komai ba, wanda suka fi ni me sun fi yawa fiye da inda tunaninka yake. To kenan a matsayinka na musulmi dole ka gamsu cewar duk abin da ɗan adam ya ji daɗinsa a rayuwarka, wallahi ya ji daɗinsa ne a rayuwarka saboda Allah ne ya umarce ka da shi. Shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wasalam da ya raya matacce ce da suna ya haka ne bi iznillahi. Da ya warkar da kuturu ya ce da izinin Allah. Da aka warkar da makaho ya ce da izinin Allah. Kenan duk wani abin da kaga yayi sai ya ce da su da me? Da izinin Allah yayi, ba shi ba ne da mai da karan kansa. A ce da kai kuma a zo a dube ka, a zo a ce da kai an fahimci duk musulmai mutanen banza ne, kai kaɗai ne mutumin kirki a musulmai. To ana nufin yanzu ba musulunci kake ba kai kenan. To kai kuma kar ka yarda da wannan, domin da musulunci bai umarne da yin wa'annan abubuwan ba, da baka ji daɗin zama da ni ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To Allah ke cewa an aqim waje haka shine ka tsayar da fuskarka liddini hanifan, da wannan addini na hanifiya. Wala takunanna minal mushrikina, fassararta kada ka taba sakewa ka zama daga cikin mushrikai. To shi kuma mushriki, muna bayani akan mushriki, shi kuma ya kasin kasu kashi kashi. Akwai masu bautar gumaka karara, akwai masu bautar mutum a raye, zaka tuna mutum na bautar abubuwa a raye. Kuma mushrikai da kake ta kallo suna da ɗimbin yawa, ko a nan Abuja na akwai su.
Ko a cikin wanda suke riya musulunci wasu akwai su. Mutum yana riya musulunci amma kuma yana zuwa wasu 'yan tsubbace-tsubbace nashi yana yi, yana neman me? Shine abin da zaka tambaye shi. To me yake nema? Me yake nema? To shine wannan shirka da kuke ta kallo wata aba ce wanda inda ya kai ta ba za ka wanye da Allah lafiya ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru me ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad me harama Allahu alaihi aljanna ko faqad dalla dalalan mi ba'ida. Dukkan wa'annan guda biyu, duk mutumin da ya shirka to wala Allah ba zai gafarta masa ba. Duk irin zunubin da ka je wa da Allah da shi ranar tashin alkiyama, Allah ce zai iya gafarta maka. Amma in ka je gaban Allah da shirka, wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Ko ka bautawa dabba, ko ka bautawa dutse, ko ka bautawa ƙasa, ko ka samu mutum ka bautawa, ko ka samu matacce ka zalunce shi kana bauta masa. Don wanda yake buƙatar addu'ar ka, kai kuma ka zo ka ci wai shi ya ma addu'a, ka kuma ka cutar da shi. Ina fata an fahimta. Yana nan yana jira ka ce da shi Allah ya gafarta masa, yana jiran ka ce da shi Allah ya masa rahama, yana jira ka ce da shi Allah ya buɗe masa mi kabarinsa, ya yalwata masa ita. Kai kuma maimakon kai wannan sai ka dinka cewa ya ma wani abu, to kuma kan an samu matsala. To idan ka je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala da shirka, to Allah Tabaraka wa ta'ala ce baya gafarta maka, sai dai in a cikin duniyarka wannan ka tuba. Idan ka tuba a cikin duniyarka, to shi kuma Allah babu wani zunubin da Allah baya gafarta shi. To idan ka san kana shirka ka tuba. Shi yasa wani malami ke cewa idan kana so ka wanye da Allah lafiya, abin da ya kama da shirka ma ka guje shi, domin tsoron kada ka afka ne ciki. Ai Allah ya magana, manzara sama ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa man taqa shubuhati faqad istabra'a me lidinihi. Duk mutumin da ya kaucewa shuba'a to ya kuɓutar da addininsa. To sai ku gane duk abin da yake ya so yayi kama da shirka, dan Allah ka rabu da shi. Duk abin da ka cewar kuma tsantsar addini ne ka aikata, ba ka zuwa ka lalace dan ka ki aikata shirka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala a nan za mu dakata. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 106 daidai a cikin ita Suratul Yunus a insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mana jagoranci.
Nan wannan tambayar da yi an amsa ta jiya kan alƙalanci kan rerawa za a yi ko so, shi yasa sai na ce bari in kawo su daga farko. Sai shi kuma wannan shi ma tambayar tashi an amsa ta kan ƙasar ne, yake ce Allah ya ƙara wa malam ilimi. Malam, mutum ne yake aiki a Abuja, yakan ɗauki tsawon wata 2 zuwa 3 bai je gida ba saboda dukkan ayyukansa sun dawo Abuja. Malam, idan na je gida ba na wuce sati 1 zuwa sati 2. To malam, zan yi ok, yaya zan yi da sallata idan na je gida? Shin zan cika sallah ne ko kuma zan ta yin ƙasar?
Wato al'amari na ƙasaru nakan ba mutane shawara. Mafiya akasari muna ba da mutane fatawa daidai abin da zai sa su zauna lafiya. Al'amari na ƙasaru, mafiya akasari zaka ba mutum fatawa ƙasar yau, gobe ya kuma dawowa, jibi ka ƙara bashi ya kuma me dawowa. Za ka samu wannan mutum guda ɗaya ne yana tambaya akan ƙasar na shekara da shekaru, ya kasa samun me nutsuwa. Domin me yasa ka samun nutsuwa? Yana kallon gutsire fa sallah yayi, to kuma yana kallon ya gutsire sallah kuma ba akan wata gaba da ta me da ta dace ba, to akwai matsala. Bari in gaya muku wani magana guda ɗaya gaba ɗaya. Ya zo a cikin hadisi na Umar ɗan Khaddabi, ina ganin ruwaya ce ta Abdurrahman ibn Abi Laila daga Umar ɗan Khaddabi, yake cewar ya ce sallar idi guda biyu raka'atani, salatul juma'a raka'atani, salatul safar raka'atani, ya ce tamamun gairu ƙasar ala lisanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan cikakku ne, ba ƙasar bace. Da ba abin da aka rage in kai raka'a bin haka ne daidai ne. Shi yasa wasu malamai kamar su maza ba ta Abu Hanifa suke kallon ƙasar mawajiba ce. Aliyu ibn Hazan shi mana kallon yin ƙasar wajibi ne. Shi a wurinsa ma in ƙasar ta kama ka, Sai ka je ka cika sallah, to yana kallon wannan sallah baka da ita. To kaga wayannan yadda suka ɗauki ƙasarin kenan. To amma abin da muke ɗauka shine lallai sahabbai sun faɗa mana wasu maganganu wanda ya sa muka samu kwanciyar hankali a kai. Shine suna yawo, wasu suna ƙasaru in suka yi tafiya, wasu kuma su cika mai sallah, babu wanda yake aibanta abin da wani ya a cikinsu. To kuma mun samu Abdullahi bin Mas'udin a garin Makka ya yi raka'a biyu, da ya dawo sai aka ce Usman huɗu ya yi, sai ya dawo ya cika raka'a biyu ya zama huɗu. Ya ce inni karitul khilafa fil islam, ni ba na son saɓani a cikin musulunci. To kaga da ya san lalle idan ya cika ta akwai sallarsa ba ta ba, sahabi ba zai taɓa aikata haka ba. Da haka abin da nake so gane shine idan ka ji ba ka da me nutsuwa dan Allah akan ƙasar, ka cika sallah ta yi. Ina fata an fahimta. Mafiya akasarin malamai sun tafi akan in ka cika sallah kana ƙasar, sallah ka ta me ta yi, ba shi kenan ba. In ka cika sallah babu wanda zai zo kuma ya dame ka da abin nan, kuma zaka ji hankalinka kai ma me a kwance. An gane me nake nufi? Amma dai abin da mutane suke, malamai suke faɗa game da tambayar ka shine ita gida da kuma inda kai tafiya zaɓin ka ne a zuciyarka. Zuciyarka ta san ina ne gida. Wannan ba wani ba ne zai faɗa maka ya ce nan ne gidanku, nan ne kuma ba gidanka ba. Idan Abuja kai a zuciyarka ka san Abuja tafiya kai kuma zaka koma gida. An gane me nake nufi? Yawan zamanka a Abuja ba shi ke nuna cewar Abuja bata koma garin ƙasar ba. Sai dai a Malikiya suna kallon idan iyalinka kai iyali a Abuja, to yanzu sai a ce da kai yanzu mutum ya iyali a Abuja, to a Abuja ma ba zai cika sallah dan ba zai ƙasar ba. Kenan idan kana da iyali a Abuja, kana kuma da iyali a Kano, to kuma Kano shine asalin garinku, nan kuma shine suna kallon in ka zo Abuja za ka yi ƙasar, za ka cika sallah kai. In ka je Kano shi ma za ka mai cika sallah, amma tsakankanin tafiyar ka ta hanyar in sallah ta kama ka kuma sai ka yi mai ƙasar. To wasu malamai suna kallon kai ne kake zaɓar ina ne gida a wurinka, kuma wannan zaɓin ba kawai ka ce na zaɓi nan ne gida ba, a'a, kai ka san ina ne gida. Duk inda yake gida nan kake cika sallah, duk kuma inda yake tafiya kai wanda kai ka sani nan ne kake yin me ƙasaru. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Amma dai an sata ta ƙarshe, dan Allah ka yi haƙuri ka cika sallah domin ka zauna lafiya kuma ka daina yi wa mutane mai fatawa.
Sai wanda yake ce, Allah gafarta malam, yaya azumin mai azumi in yayi sahur ya sha ƙwaya, wato kayan maye?
An sata kuke jira? Ah, kaji ya yi sahur kuma ya sha ƙwaya, in zo in ce da ku yana da azumi? Ah no, I cannot. Ba zan taɓa encouraging ɗin aikin banza ba ai. I cannot encourage aikin banza ai. Ka yi sahur kuma sai ka sha ƙwaya. Sunan ka ɗan ƙwaya ba mai azumi ba. Gaskiya. In dai sunan ka ne kan ɗan me? Ɗan ƙwaya. Ba zan yi encouraging ɗin mutum ya sha ƙwaya ba gaskiya. Ba ka da azumi.
Sai wanda yake ce, malam, da fatan za a sha ruwa lafiya, amin. Tambaya ta shi ni ne na bi wani sallan asr, amma na ƙi bin shi tun da farko sai da ya kai tahiyya saboda bai iya Fatiha ba, to yaya sallah ta?
Ai duk ɗaya ne. Mutumin da baka iya bin shi sallah ba kuma sai da ya je me tahiya sai ka bi shi, ai duk dai shi ɗin ka bi. Da haka ka riga ka bi shi. Ina fata an fahimta. Eh, ka bi shi. Wato jama'a ku gane, duk muna yi wa junanmu me sallah ne. Wato ba zan bi liman dan bai iya Fatiya ba, inda ya karanta Fatiyar shi a iya iliminsa. Wala Allah abin da ka sa kake cewa bai iya Fatiya ba, wasu kalmomin da na tajwidi ba a iya faɗin su ne daidai, shine matsalarka. Kuma sai ka ce bai iya Fatiya ba, in jiwa ya iya, kai dai ka fi shi iyawa. An gane? Kuma kai ma wani ya fi ka me iyawa, shi kenan. Da haka kada ka zo ka ce ba za ka bi mutum don wannan ba. Akwai abubuwan da baya sawa a ƙibin mutum limanci. Ina fata an fahimta. Wannan baya zama dalili. Shi sallah kowa ne yake wa kansa. Idan kana sallah kana yi wa kanka ne. Wa inna malik kullum mri'in ma nawa. Kowa da niyyarsa daban a cikin sallah. Kana sallah yana sallah. Mutum dan yana sallah ba na nufin liman zai iya sallah bai da lada kuma kai kana da lada. Barin ka muku, wato Ibnu Jurayj yana tambayar Aba'i, ya ce Ni fa limamin fa yana jinkirta sallah. Sai ce to ni da jam'i ya fi soyuwa idza gare ni, wa illahi qad bi ru'usil jibali ma lan tajib. Ko da rana ta kai saman dutse ba ta faɗi ba, sallar la'asar ku jira shi a sallar tare. Sai ce shi fa limamin la yatimmu ruku, limamin baya cika ruku. Ya ce fa atim anta, kai ka cika ruku'u mana. Ya ce to la yatimmu sujud, baya cika sujada, ya zan bi ki sallah? Ya ce fa atim anta wa in sallama wan sarafa, ka cika ko da ya sallame ya tafi, kai ka tsaya ka yi taka a nutsi. Da haka kenan sai ka fahimta dan kana bin liman sallah. Shi yasa ai ko Imam Bukhari cikin Jizu fil Qira'ati Khalfa Imam ɗinsa ya tafi akan cewar karatun Fatiha ga mamu wajibi ne. Da haka in bai iya karatun Fatiha ba, kai kai mana. Ai dama an ce kai ko ya bayyana karatu kai karatun Fatiha a kaulin malamai. To kuma sai ka tafi kan wannan, kai ma an yi karatun Fatiha ba daidai ba, kai sai kai naka me daidai. Amma ka ƙi bin sa wai sai da ya tafi tahiya sai ka bi shi, kaga an ƙi cin biri an ci me dila, duk dai ɗaya ne ka bi shi sallah. Kan nan kada dan wannan ka ƙi bin sallah. Usman, wato Usman bin Affan, lokacin da aka kange Usman dan Affan, akwai abin da ya faru. Da aka kange Usman dan Affan, sai wani ya zo ya samu Usman ya ce, Usman ya ce kaga, ya ce innaka imamun ama, kai ne shugaban da muka yarda da kai, wa nazala bika matara, ga kuma abin da ya sauka gare ka yanzu, an hana ka fita, an yi maka house arrest. Wa yusalli lana imamul fitna, shugaban da yake mana limanci shugaba ne na fitina, ba ma jin, ya ce wa na taharraj, muna jin kunci in yana mana sallah. Sai Usman yake cewa kai, as-salatu ahsanu ma ya'malun nas, mafi alherin da abu al'umma za su yi shine sallah. Fa idza ahsana nas fa ahsin ma'ahum, in mutane suka kyautata ku kyautata tare da su mana. Ba sallah yake ba yanzu, iskacin yake ba shi yake ba, ku sallah tare da shi. Wa idza asa'u, idan ya muna na fajtanib isa'atuhum, ka nisanci munana wasu. An gane? Da haka baya zama dalili ka ce ba za ka bi liman sallah ba dan makarijul huruf ɗinsa ba sa fita ko kuma bai iya tajwidi ba. In gurin ikhfa'i sai mai da ita izhari, gurin iqlabi sai mai da ita da kasan mimin sakina za shiga cikin yar uwarta mimin sakina, haka zai ta yi. To duk wannan ba zai zama dalili ba. Allah ya mana jagoranci.
Wannan kuma yana neman a ƙara lokacin tafsir ne, yake ce, "Please madam, we need more time for your tafsir. Let it be from 5 p.m. to 5:30 p.m."
That is something we are doing mana. Yanzu ba gashi muna tambayoyi ba, yanzu saura minti kusan 10 mu kai me lokacin da ake ta faɗa. Wannan babu laifi, wani yanayin dalilai ne yasa muke takaita me a shi tafsirin da muke yi. Mun fi so mutum, an ce malamai na cewa khairul kalam ma qallami wadalla, mafi alherin magana wanda yake dan kankani kuma ya shuɗi. In ka tsawaita lokaci sai a ta kurakure kuma, duk da ana yi din. Allah ya gafarta mana. Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum. My question is straightforward. What is the Islamic injunction pertaining living in the home of a Christian?" Say number two, is it permissible as a Muslim to pray in the home of a Christian? Number three, and most importantly, is it allowed for a Muslim to fast the month of Ramadan in the home of a Christian?
Duk ya halatta. All you ask is lawful. Gaba ɗaya ya halatta. Babu laifi kana musulmi ka zauna a gidan Kirista, wannan ba a haramta maka ba. Babu laifi ka yi sallah a gidan mai Kirista, domin duk ƙasa manzala ke an sanya mata zama masjidan mai waɗu hura. Hatta Umar ɗan Khaɗɗabu da ya je can Baitul Maqdis, abin da ya hana shi sallah a cocin sai ya faɗa masa, ya ce hotuna ne a ciki kawai da gumaka, shi yasa bai ba. Amma dai ko ina ana yin sallah. Kannan babu laifi kana gidan Kirista kai azumin ka na watan mai Ramadana, domin duk gidajen Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu gani.
Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina so a ja hankali a wajen yin sallah. Za ka ga yara a sahun farko kuma a saitin liman, alhali ga manya a cikin masallacin." Sai na biyu ya ce, "Malam, ya halatta na auri karuwa? Ta yi min alkawarin za ta tuba. Wassalamu alaikum."
To ta maka alkawari za ta tuba kawai sai ka aure ta? Ta tuba man ka aure ta. An gane? Idan karuwan ta tuba sai ka aure ta, babu laifi. Mutum ce, ku gane, za ka iya samun wata karuwa karuwancin ta, in ta daina karuwancin sai ta zama mutumiyar me arziki kuma da nagarta. Babu laifi in ka za ka to in baka aure ta ba ya za a ta? Ta ce ta daina karuwancin, ta zama mutumiyar kirki, ya zama wa'azi take yi, sai mu ce ba za a aure ta ba? A'a, za a aure ta. Ina fata an fahimta. Da haka babu wanda ya haramta maka aure, amma zan aure ta, ta mun alkawarin tuba, wannan ba magana ba ne. An gane me nake nufi? Ta tuba in aure ta, shi kuma shine me magana na gaskiya.
Da haka in ta tuba ne sai ka aure ta, wannan ya halatta insha Allah. Ta tuba ka aure ta, yayi. Na'am.
Sai wannan, assalamu alaikum, please Sheikh should call on Muslim Ummah not to say Happy Xmas or Easter And or Happy Xmas to non-Muslim, just to please them.
Na gane.
Thank you.
Eto, akwai tambaya da nake jin na tsallake ta ko na yara wanda suke ake sanya su a sahun gaba. Duk tabbas manzala ke cewa liya liya ni minkum ulul ahlamu wan nuha. Wasu na kallon wannan wata magana ce da manzon Allah ya faɗa, shi ya ce wato su jibince shi, zo kusa da shi, waɗanda yake balagaggu kuma masu mai hankali da sauransu. Ana ganin wannan magana ce da ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi domin duk abin da yake faruwa a lokacin wahayi ne. In yana sallah, abubuwan da suke faruwa wahayi ne kuma darasi ne ga addini, wanda za su iya ɗauka su kai ga wani, to shine. To wasu malamai suke kallon wannan shine dalili. To amma babban matsalar da muke samu in aka waye gari, bari ɗauko muku misali, kana liman wani lokaci ka zo masallaci, duk wanda suka zo masallacin yara ne, iyayen suna can me a gida suna ta a kwance, shi kuma iyayen sun zo masallaci kuma lokacin sallah yayi, ina za a sa su? Dole mu sa su a sahun gaba tunda bayan da za a yi. Ina fata an fahimta. Da haka ni ba na kallon laifi ne yaro ya zo mai sahun gaba, amma dai tabbas idan manyan sun zo babu laifi su dan me janye shi, amma dai idan kuma aka rasa kowa shi su zauna a sahun gaba ɗin. Addini bai haramta masa ba. In kuma kan wannan hadisi ne, wasu na kallon ya keɓanta ga manzon Allah ne, manzala bai ci waye sauran ba, shi ɗin su zo kusa da shi, ula ahlamu wan nuha sallallahu alaihi wasallama. To kuma shi annabin Allah ne yake magana akai, kuma akwai abin da yake so ya sauwa da mutane sako a gurin. Ina fata an fahimta. To amma kamar shi sallah, ai ko a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama yana duniyar su akwai Muhammad ibn Maslama, ba yana jan mutane sallah ba, shekarun sa muna jin ba su wuce 7 zuwa 8 ba, kuma shine malimam a Makka. An gane me nake nufi? To in kuma ka ce yaro kada ya zo sahun farko, kuma gashi zamanin manzala yaro kuma a me a gaba shine liman, saboda yaranta ma in yayi sujada ma wani ɓangaren jikinsa na fitowa. Har wata mata ta ce, kai ku dan samu dan zani mun ku ɗinka limamin ya rinka dan sa, saboda ya iya karatun Qur'ani, aka sanya shi, ya fi su lokacin, suka yadda suka sa shi a gaba. Da aka baya zama haramun in yaro ya zo gaba. Mu dai manyan mu ji tsoron Allah, mu rinka zuwa masallaci da me da wuri dan Allah. Yaran sun fi mu ƙoƙari, shine problem gaskiya. Kuma akwai wani kuskuren da ake, in yara suka zo masallaci sai a dinka korar su. In ka kore shi ya je ina? Ina muke so su je in ba zo masallaci ba? Su zo nan, za mu iya tolerating ɗinsu. Gara mu tolerating ɗinsu a nan da mu kai su wani waje wanda musamman za su koya ba. Da aka ku gane, in yaro zo masallaci ya zo masallaci. Manzon Allah sama ya yi sallah, ya yi sujjada, aka juma bai tashi ba. Kuma suka ga ba a saba, wani sahabi ya dago da kansa ya ga ko wani abu ne ke faruwa, sai ya ga ashe yaro ne yake kan wuyan manzon Allah. Kawai yaro ne ke kan wuyan manzon Allah. Manzon Allah ya ja sallah yana ɗauke da yas jikarsa. An ce kar ta zo masallaci ne. Mu kuma ina muka samu musuluncin da muke ƙoƙarin mu kore me yara daga masallaci? Kuma yaran sun fi mu ƙoƙari. Wannan yaran mun sani, kun sani, sun fi mu ƙoƙari, sun fi mu hadda Qur'ani. Yanzu yan cikul cikul ɗin nan duk sun sauke. Mu kuma sabbi muka yi saukan mata, kun sani, kowa ya sani. Yaran da kuma suke ƙoƙari, su za mu kai su islamiyya, mu kashe musu kuɗi su yi karatu. Mu ba mu iya zuwa mu 5 minutes mu ɗauki karatu. To su kuma yanzu addini ya shige su, kuma muna ƙoƙarin mu ture su. Da haka ni abin da nake kallo, idan yaro ya zo sahun farko, Allah ne ya kawo shi. Don shi sahun farko na da matukan daraja. Manzala yake cewa da kun san abin da ke cikin sahun farko da kuma kiran sallah, da sai an yi ƙuri'a a samu. Shi kuma yaron ya fi ka sanin wannan, sai ya zo wuf ya shige. Da haka sahun farko wani guri ne mai tsada da ya kamata a tashi a yi aikin gaske don a mallake shi. Ya kamata ka ta ganin poster a kan sahun farko da ladanci. Mutum ana ta rali da motoci a yi nan a yi nan a guje, wanda wallahi sai wani an gane, sai ladan, kakansa ladan, kakannin kakanninsa ladan, waye ladan, da aka shi ya cancanta ya yi ladancin masallaci. Shi kuma wane wallahi tallahi babansa shekara babansa 50 a sahun farko, a nan ya mutu, a sahun farko ya mutu. A zo an gane duk irin wannan dai abubuwan da zai convincing ɗinmu mu zaɓe shi, mu ce to ya zama a sahun farko ko ya zama ladani, sai mu saboda mahimmancin. Amma duk da wani ba mu san mahimmancin wannan ba, sai mu watsar, sai yara su zo sai mu kore su. Karatu na gaba.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah gafarta malam. Tambaya ta,
Ruwan zafi yake mai da shi?
Gumdawa.
Wallahi Hausar ce tafi ƙarfi na.
Ina ga kamar
Yake kurkura bakinsa. A to ai haure kaga haƙori kenan, shi na san wannan.
Sai gumdawa.
Amma gumdawa ne gaskiya ban sani ba, gara a fassara mu saboda kada mu fassara da bai dace ba. In akwai wanda ya rubuta ya fassara mana me ake nufi da gumdawa. Kamar me? Kurkura baki. To malam ya ce a tana nufin kurkura me baki, ai da ruwan sanyi da ruwan zafi da ruwan mai da ruwan zartsi da ruwan famfo, dukkaninsu wajen kurkura baki duk ɗaya suke. Da haka dan ka sa ruwan zafi bai nuna kuma ya taɓa maka me azumin ka ba. Da haka ruwan zafi ba a taɓa in fa da gaske gumdawan tana nufin me kurkura baki. Don ni har yanzu Hausan nan ban gane ba me ake nufi da shi wa. In dai ita take nufi to gaskiya babu laifi, in kuma ba ita take nufi ba to a ƙara rubutowa a Hausar da zan iya ji. Yawwa, Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin mace mai shayarwa wajen azumi?
Idan ba
In ta ciyarwa ne ko in ta ciyar ya wadata?
Ai na riga na faɗa muku wannan hadisan da kuke karantawa, hadisin ba ƙarara ba ne da ya nuna. Hadisin Anas ibn Malik al-Ansari na Imam Tirmidhi bai fito ya faɗa muku ƙarara cewa wai wannan macen ba za ta yi azumi ba. An ɗauke mata azumi da kuma rabin sallah. An gane me nake nufi? Haka ma matafiya shi ma an ɗauke masa azumi da rabin sallah. To matafiya da aka ɗauke masa azumi ba zai rama ba? To ita kuma da an ɗauke maka azumi sai aka ce ba ta rama ba? Akwai ihtimalat a cikin hadisin in ma shi kake so ka ɗauko. Da haka abin da ya fi aula shine mace mai shayarwa idan ta ga yin azumi zai yi wa ɗanta mai illa, to ta aji azumi, bayan azumi ta rama. Ba magana ciyarwa wanda yake ya zo a nasi ƙarara babu. Sai dai idan kai magana ciyarwa za mu yarda mana, domin kun san me yasa muke dara magana ciyarwa? Abinci za ka bayar, shi kuma ba da abinci akwai lada a cikinsa. Da haka ka ba mu abinci mu ci, ka samu lada, kuma bayan azumi ka me karama ka biya, hankali ya me ya kwanta.
Sai tambayar shi ta biyu ya ce, menene hukuncin mutumin da ya yi zina da matar aure? Shi mijinta sai ya yafe masa? Sannan kuma sai ce kuma menene matsayin auren da mijin ya san matar tana zina amma bai sake ta ba don tausayi da gudun kar ta sake fadawa cikin mummunan rayuwa?
To.
Shin wajibi ne ya sake ta saboda ya san
Kai kuma kai kuma in ban da kai kuma me ya dame ka? Ha, ya ƙi sakinta dole ne? Wani ya kawo ƙara gurin manzon Allah ya ce inna imra'ati la taruddu yadan lamis, ya ce matata ba ta yada tsuntuwa. Manzon ce sake ta, ya ce ba ni ina son ta, ya ce to riƙe kayanka. Zaɓin sa ne ai, tunda shi ya zaɓi ya riƙe kayanka, mai kayansa mai dame ka? An gane me nake nufi? Shi ya fi ka sanin me yake ji a jikinta, ya kuma fi ka sanin amfaninta, ko ba ta ce ban san ko an gane me nake nufi ba. Da haka babu ruwanka, bai shafe ka ba. An gane me nake? Bai shafe ka ba. Ya san tana zina kuma ya ƙyale ta, asirinta bai tonu ba. Wannan tsakaninta da wa? Da ubangijin da ya halicce ta, amma babu abin da ya taba auren su, tunda shari'a bata kama ta tayi ne zinar da za a yanke mata mai hukunci ba. Mijin bai zarge ta da zinan ba da za a zo a yi la'ani, duk ba a samu wannan ba. Kai ne kake cewar ya san tana zina a faɗinka. An gane? To kai da kake faɗin magana sai ka kawo shaida. In ka kawo guda huɗu har da kai kenan guda hudun shi kenan sai a tabbatar. In ka kasa kawowa to kai kuma akwai 80-80. Kaga kusa bai shafe ka ba, ko ya shafe ka? Bai shafe ka ba, tunda ya riƙe kayansa shi kenan. Akwai tambayar da aka yi kafin wani.
Eh, kan tambayar hukuncin wanda
Wanda ya zina da matar aure, to ai mazinaci ne. Wanda ya zina da matar aure mazinaci ne. Ai a zamanin a'a, ba magana ya fiya mijin ba ne. Ai ya faru a zamanin manzan Allah, wasu mutane guda biyu, ɗaya ya zina da matar wani, ɗaya ya zina da matar wani. To sai suka ce shi wanda ya zina da wancan matar wani, shi wancan namijin shi bai da aure kuma bai taɓa yi ba, ita kuma matar tana da me aure. To da aka yi zina sai suka kawo hukuncin a fakaice aka kama shi. To sai suka ce to abin da za a yi, shi za a mara jamu, ita kuma a mata bulala. To sai rikici ya kai gurin manzon Allah. Sai manzon yake cewa a'a, ai abin da yake hukunci shine shi wannan tunda bai aure ba za a masa me bulala, ita kuma matar za a yi mata rajaba, amma a je a tambaye ta, in ta ce haka ne shi kuma ta ce haka bane, a yarba da ita.
To shi da sai aka je gurin aka ce kin yi, tace ta yi, sai aka yi umarni da a mata mai rajamu, ce ku je gurin ta, fa inni itarafat, in ta yi itirafi, farjumha, ku mata rajamu. Wannan shine hukuncin. Maganar wai mijin ya fi maka, ai laifin ba shi kaiwa ba, laifin ya wuce shi, an wuce ma mai an wuce shi. Wato kun kare me nake fi? An wuce shi, an wuce shi. Dan ya yafe ma a matsayin me? To misali ya yafe ma, ya ce ka me? Bari in tambaye ku kuma, mijin ya yafe ma a matsayin ya? Ba ku ba da ansan nan ba. Ya ce ya yafe ma, ka yi zina? A ai babu wata yafiya sai tsakaninka da Ubangijinka kuma. Wannan tsakaninka da Allah ne, kai dai ka shiga uku. An gane me nake nufi? To kuma sai ka nemi da kai da Allah ku wanye me lafiya. Allah zai iya yafe maka in kuma ana tsaye da hukunci a tsaida maka. In aka tsaida maka hukunci, hadisin Ubada ibn Sabit ya nuna mana cewa al-hududu kafaratu li ahliha. Shi haddi inda aka tsaye da shi to yana kankarewa wanda ya aikata wannan abin zanubansa. Amma ba inda aka ce wai za a je a nemi yafiyar mijin, babu shi. Wallahu a'lam.
Sai waɗanda suka yi tambaya wai da turanci kamar
A fassara da Hausa.
Ok, so na farkon yake cewa wai tambayoyin shi ba dai sun kan ya halatta mutum ya yi azumi, ya yi sallah ko ya zauna a cikin gidan wanda ba musulmi ba, Kirista.
Ai na fassara ta, na ce eh.
Na biyu, kamar sun ce ne ba su jin Hausa ne ko Hausa ta musu.
To haka kuma za a yi haƙuri saboda wa'azin kuma na menene?
Na Hausa ne.
Na Hausa ne. Wato ban cika son muna mixing ba. An gane, za su iya samu na sai musu bayani da me? Da Turanci.
Those people who ask their questions in English might wish to see him in order to clarify the answers for them. Maybe to answer. Like he said, we don't want to be mixing both languages because maybe the tafsir is conducted in Hausa. So if you need further clarification, kindly meet him. Inshallah, he will do that for you. Jazakumullahu khairan.
To Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.